Wani Zara, yaron nan Usman duk inda ya fito ɗin mutunci ne wallahi. Allah ya saka mashi da alheri.
Ai Usman yana da kirki sosai, ba kamar sauran mazan bane wallahi, yana ƙoƙari ba laifi.
To me zai hana ba za ki mai magana ya turo magabatan shi ba a yi maganan auren nan a huta? Tunda daga ke hashi ba duka ba yara bane ba, ba kuma 'yan saurayi da budurwa bane ko?
Haka ne, wallahi ko yau mun yi maganar da shi kuma ya tabbatar min cewa insha Allahu zai gaya wa magabatansa don zai turo su cikin gida.
Ai ya kamata.
Ga lemon ki karɓa shi.
Wanda ya turo su a zo a yi maganar auren nan a yi a gama. Allah sanya alheri. Ikon Allah wannan abun. Kin ga shiga ɗaki ki ɗauko min magunguna na. Tukunna sai in
Sha da shi?
Sai in sai in sha wannan daga baya.
Da ruwa
Na ji wani kauri ne da shi wannan gida. Ai shi kanshi ma abinci ne.
Assalamu alaikum. Yaya? Haba yaya, dan Allah da Annabi. Yanzu ba za ka daina kuntata mu zuciyarka ba ya fi sabilillahi. Haba yaya. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina wannan kuka, kullum sai ka kuntata mu zuciyarka.
Ba haka bane Mahadi. Na tuna Muhsin ne da Husna. Ke wasu ce ta da ke wannan kukan, ba komai ba.
To yaya, in banda kai da abinka, Muhsin ɗin nan fa da Husna sun riga mu gidan gaskiya. Kuma wannan kukan naka baba zai dawo da su.
Shi ke da Mahadi. Na daina. Amma ina so sati mai zuwa Allah ya kai mu, zan je garin da muke hada-hadar kasuwancin nan.
Haba yaya. Tafiyar nan fa da za ka yi fa, abin da ya haɗa ba ya riga ya raba. To ni ina ganin ko kai manta da wannan tafiyar, kuma duba da irin halin da kake cikin yanzu, ina kai ina wata tafiya yaya.
Mahadi, akwai labarin da zan baka yanzu wanda da ban taɓa baka shi ba, amma yanzu dalili ya kama dole zan faɗa maka. Lokacin da muna hada-hadar kasuwanci a garin, Allah ya haɗa ni da wata yarinya ta shiga raina, har magana aure ta shiga tsakanina da ita. Bayan mun yi aure sai take shiga tsakanina da ita. To lokacin da na tafi na barta tana da juna biyu. Ban sani ba namiji ne ko mace ne, so nake in je in dubo ta da ita da abin da yake cikin cikinta. In ga halin da suke ciki. Kaji dalilin tafiya ta, ba komai ba.
Gaskiya ne yaya. Uzurinka uzuri ne. Ba damuwa, Ubangiji Allah ya kai mu sati mai zuwa yaya. Za ka tafi. Amma ka daina kukan nan dan Allah. Ka yi haƙuri.
Kenan, na gode.
Ba wani abin da kake buƙata ne?
Ba na buƙatar komai.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka daina kukan nan dan Allah. Sorry.
Masoyiya, kin san me?
Sai ka faɗa.
Ni fa na sanar a gida cewa ina neman auren ki.
To me suka ce a kaina?
Ai alhamdulillah, ki gode wa Allah. Gaba ɗaya babu wanda ya kushe ki, kowa ya ban halayyar ki da tarbiyyar ki yake.
Amma na yi matuƙar farin ciki da dukkan 'yan uwanka suka yabe ni kuma suka nuna suna so na. Ni kuma insha Allahu na ɗauki alƙawarin idan har na je gidanka zan kasance mai musu ladabi da biyayya. Insha Allahu ba za su yi kuka da ni ba.
To na ji daɗi. Ina gan fa tafiyar nan tamu akwai alamun nasara a ciki.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Insha Allahu ni kuma zan kasance mai ladabi da biyayya a gare ka. Haba Salisu. Lafiya? Me ya fito da kai da yammacin nan haka ya ɓeɓe da ciwo, ba ka zauna a gida ka huta ba?
Zara, ni ne da na dawo.
Dora daga inda muka tsaya akan magana aure na da ke. Sannan in ji yaya lafiyar jaririna ko kuma jaririyata da ke cikin ciki. Abin da ya kawo ni kenan.
Wallahi har ka bani dariya. Yanzu har kana tunanin wai ni Zara zan aure ka? Haba. Ni da ma fa can wallahi lafiyar ka nake so. Amma yanzu tun da ka na kasa ina ni ina kai, ni wallahi ka janyo mun ma abun kunya da ka zo an wannan ka ɗebo wannan ciwo ka zo wai ni ka zo wuri na.
Haba Zara. Saboda kin ga ibtila'i ya faɗa min shi yasa zaki faɗi irin waɗannan maganganun. Kuma duk rashin mutuncin ki Zara, ai ya kamata ki bari idan kika haifa abin da ke cikin ciki sai ki auren. Amma bai dace ba.
Shiki? To tun yaushe na an tayar da shi? Yaushe zan yadda in aihu da kai? Yaron ya zo yana kuka da ni, ya ce na ubansa musaki. A kai ma ka san ai ba za ta yiwu ba. Ya ce ubansa na kashashe kuma da gangan na yi haka bayan na sani ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Hello, Salisu. What? Ban gane me kake faɗa ba, Salisu. Za a yanke maka ƙafa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, kada ka yadda a yanke maka ƙafa. Dole sai an yanke. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shikenan. Allah ya sauwaƙe. Allah kuma ya baka lafiya. Sai na kira ka. Salisu za a yanke mishi ƙafa. Kai, ina ba zai yiwu ba. Gaskiya idan har aka yanke ma Salisu ƙafa, ba na jin zan iya aurensa. Ko da duk duniya za su kira ni cewa ni na masa butulci. In auri musaki? Kaba ina ba zai ma yiwu ba ai. Dama ai ni surarsa ce na gani ta burge ni. Na ji ina son sa. Kuma a ce ba ƙafa. Ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sake. Ba zai yiwu ba. Kuɗin ne ne amfani wajen zubar da cikin da ke jikina, saboda dama babu wanda ya san ina da ciki, daga ni sai kai sai Umma.
Amma Zara kin cuce ni. Kuma sannan baki da mutunci. Allah ya isa tsakanina da ke. Yanzu ‘ya'yana sun mutu sanadiyyar haɗarin mota. Eh, wannan cikin da yake jikinki shi kaɗai na sa a raina. Shi zai share min hawayena. Amma saboda baki da mutunci shine kika je kika zubar da shi. Ko?
Salisu, karka yafe min mana. Ai dama ni ban nemi gafarar ka ba. Ai abin da ka yi ne ni ma na maka. Akwai azzalimi irin ka. Ai kai ma mugu ne.
To wallahi birkicin ga miki. Baki isa ba. Wallahi yanda na shiga cikin masifa ki ma sai kin shiga cikin bala'i. Kuma wallahi ba zan ƙyale ki ba sai dai mu mutuwar kasko ni da ke wallahi.
Allah. To yanzu kai a tunaninka me zaka iya mun? Kai kar ka manta fa kai fa miskini ne. Ka ji da bala'in da yake tare da kai, amma wallahi tallahi Salisu ba ka isa ka mun komai ba.
Yawwa. Inda kuma ba aljana ce ta aure ka ba. Ga su nan. Yaya, wace ce ta yi?
Wala ba wacce ta yi mu a ciki.
A haba.
Allah wallahi.
Gaskiya bawa in da haka ne wallahi ba kai ba. Allah ba kai ba. Yanzu duk cikin tsare-tsaren matan nan nuna ma amma ka ce babu wata ma.
Sai da na gaya maka a tun farko. Na gaya maka mace dai yanzu babu ita a raina. Babu ko kaɗan. Ka ji ne. An sha da ban warke ba.
To Allah ya shirye ka. Allah ya sa ka gane.
Ba amin ba.
Addu'a fa nema.
Ah, addu'a ba kanka ba ne.
To, fata na gare ne lamiri.
Ai.
Yanzu yan bori za mu kirawo su duba ka.
Ah, yaya. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Barka da zuwa. Sannu.
Yawwa, sannu.
Amma yaya, kamar baka jin daɗi.
Wallahi matsala aka samu. Sanadiyar haɗarin da na yi, ita ma wai cikin nata ya zube yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wai yaya, anya kuwa yaya ba wani abu mummuna da ka aikata wanda Allah yake ta jarabta ka da irin wannan masifu kala-kala?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri ya istighfar ko za ka ce Ubangiji Allah ya saka fara ne. Ya haƙuri ya ba kuka za ka yi dan Allah ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya ƙara sa ya haƙuri. Ya haƙuri dan Allah ka ya haƙuri ya ci gaba da istighfar ko Ubangiji Allah ya saka fara ne ka ya haƙuri.
A sannan ku da zuwa.
Yawa sannan.
Ikon Allah, an ba kujera ke kina kallo za ki bashi a zaune haba. Sannu Usman, lafiya lau.
Na kwana. Na gajiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla, an gode. Madalla, ina ganin ɗawainiya iri-iri ta saƙonni yana ta ce kai ne kake bada. Allah ya saka da alheri, na gode. Allah ƙara buɗi.
Amin, ba komai.
Madalla. A'a, baka gajiya da irin wannan ɗawainiya kullum sai a yi ta abin nan. Ai sai dai kawai ai addu'a Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
Na gode wallahi. Ki tashi ko ruwa mana ki samo mai mana ya sha.
A babu buƙata, ai yanzu na sha ruwa da zan shiga. Koma ma zan yi saboda yanayin abun nan. Ga wannan ba yawa.
Haba Usman.
A ba komai.
Kai baka gajiya da ɗawainiya wallahi.
Ai ba komai, ai yi wa kai ne.
A'a. Allah shi albarka. Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ƙara buɗe.
Sai anjima.
Na gode, na gode. San da zuwa. Idi. Bari in ɗauko maka tabarma shigo.
A bashi.
Bismillah.
Ba sai kin ɗauko ta ba. Bashi bashi.
To.
A kan hanya. A'a, zauna da Allah, da Allah zauna, da Allah zauna. Allah zauna. Ba kuma. Ayo Allah. Ayo.
Ina wuni, ina kwana ne?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ba gajiya.
Ya gari, ya mutan gida?
Alhamdulillah, ya zaman gari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Dama abin da ya biyo da ni na zo kan maganar iyayen Usman sun zo sun same ni kan maganar Zahra'u. To a taƙaice dai mun riga mun gama magana da su. Kuma na ba su umarni cewa na ba su yarinya.
Alhamdulillah.
Duk lokacin da suka shirya sai su zuwa ɗaura aure.
Haka mu ai yayi daidai. Alhamdulillah. A'a, Allah saka da alheri. Ai yaron gaskiya daga gani tarbiyyar shi ƙwarai da gaske ta nuna cewa iyayen shi mutanen kirki ne. Kwarai da gaske.
Ai kin gane ko abin da na duba ni ma kenan. Saboda kin ga iyayensa suna da mutunci, sun san darajar mutane, sun san mutuncin mutane, duk inda suka gan ku a cikin mutunci za ku gaisa da su. Ai dole Usman ya tashi tarbiyya. To wannan ganin gidan nasu shi yasa ma ne kai tsaye na yanke hujja da ce na bashi yarinya.
To Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sanya alheri. A'a, alhamdulillah.
Dama abin da yake yasa da ce bari in zo in gaya miki.
A kuma yayi daɗi yayi. Alhamdulillah. Allah
Ni zan wuce, dama zan je unguwa ne ce bari in biyo in gaya miki.
To kai daidai.
Madalla.
Yayi kyau.
Madalla.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin, Madalla, Amin, Madalla.
To a da lafiya. Allah ya tsare. An gode. A'a, alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Ina so roki wata alfarma a wurinka.
Amma kuma ina jin ka, ai ba wata alfarma da ban ba. Faɗe ta insha Allah.
Mahadi, akwai wani taimako da nake so in yi da kai min da Allah. Ina so ka bani aron babbar wayarka saboda ina so in yi tafiya da ita. Ina so in je garin da nake hada-hadar kasuwanci na saboda akwai abu mai muhimmanci da za ta iya mun a can.
Sai ba damuwa, ai da ni da abin da na mallaka duk kana da iko da su. Kuma insha Allah zan ba ka.
To, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na gode da kulawar da kake bani da kuma irin gudunmawa da kake bani.
Ai ba komai, ya yi wa kai. Ubangiji Allah ya ban mu tare.
Amin. Na gode.
Amin. Na gode. Ya bari mu koma saboda lokacin aikin mu ya gabata.
To, shikenan. Sai ka zo mun da kankana.
To insha Allah.
Yawa. Dawo lafiya.
Tir da ke, tir da ke wallahi. Ashe ke babbar fasika ce fajira, ban sani ba. To Allah ya tona asirinki, kuma wallahi tallahi ba zan aure ki ba.
Usman, ban fahimci me kake faɗa ba. Ya za a yi ka zo kana jifana da mugayen maganganu ne haka? Ni ba fasika ba ce saboda ni ban taɓa aikata fasikanci.
Ƙarya kike, wallahi ƙarya kike. Wace ce wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman, sai aka saurare ni. Dan girman Allah ka rufa min asiri. Dan Allah ka goge wannan bidiyon da ke cikin wayar.
Ke ki ma daina bata lokacin ki kina roƙona, wallahi ba zan goge wannan bidiyon ba. Kuma Allah na sai na ɗora shi a social media, duk duniya ta gani.
A'a Usman, kar Usman!
Aikin banza, aikin waje.
Inna lillahi wa inna
Lafiya, me yake samu? Me ya same ki? Eh? Kukan me kike yi? Ke da waye kuma?
Ba komai.
Ba komai kaman yaya? Ki zauna a nan gurin kina kuka kike haka kawai? Ba komai? Ko dai ke dai da Usman din ne?
Kawai na tuno da wata mutuwa ne.
Mutuwa? Zara kenan. Ke din ce zaki tuna mutuwa, sabuwar mutuwa ma fa biki mata kuka ba sai tsohuwar mutuwa? A da magana ke daidai da Usman din ne dai kuka faɗa ko? To. Haka kawai su dara. Kawai ke tuna mutuwa ki hau kuka. To shikenan. Kiran ki ake, ba za ki ɗauka ba?
Ba zan ɗauka ba, ba na so su ji muryata ne haka. Shi yasa ba zan ɗauka ba.
Ai gashi nan ana kuma kiran. Ki ɗauka. Ha? Na ce miki an kin gani gashi nan ana. Ha?
Hello. Ina fitowa.
Su waye?
Abokin Usman ne.
Abokin Usman? Lafiya dai ko? To ai ya kamata sai ki tashi ki wanke jikinki ko? Da fuskar ki in ya so ki dan ba kya fita haka ba. Ki hanzarta ki tashi ki je. A'a.
Zara, ina fata kin ga sakona. Dama na gaya miki. Babu yanda za in zauna cikin wannan mummunan ibtila'in. Ke in barki haka nan. Wallahi gari mai mutuwar kasko ni da ke akan in zauna ni kadai a wannan cikin musiba.
Amma wallahi Salisu ka cuce ni, baka kyauta min ba. Ya za a yi kai mun ƙarya ka ce ka goge bidiyon nan, ashe yana nan a cikin wayarka. Washin dole ne sai na aure ka?
Dama ban goge ba ai.
Na aje shi a Gmail ɗina ne domin na tabbatar wata rana zai taimaka min. Gashi ko taimakon ya zo. Kawai ke dai mai aure. Yawwa. Yau haba jaruma. Haba babban jaruma. Kada ki bani kunya mana. Bai kamata a ce kin zubar da makaman naki tun yanzu ba. Ai riƙe su zaki kawai a buga maga daga ni da ke waye zai gaza. Tun da rashin mutunci ne akan ki.
Ai wallahi tallahi da na aure ka gara rayuwata ta tabbata aka ban ya aure ba.
Oho. Ni ma kamar yadda kika faɗa a baya bana buƙatar yafe ki. Kuma mu zuba ni da ke shege kafasa ɗan halak sai yanka wallahi.
Zara.
Na'am.
Kai, ba kya gajiya da latsa-latsan waya ke kam? Eh? Ha'a. Wani ke tambaye ki. Wai me ake ciki ne da shirye-shiryen bikin nan ne? In zauna shiru.
Mama yana nan mana.
A'a. To me ake jira yanzu fa saura fa kwana 2 fa ya rage.
To mama me kike so a yi?
A'a. Shirye-shirye mana game da kayan abincin da za a ci da sauransu. Yi ba abin da aka siyo.
To ai har yanzu lokaci bai ƙure ba.
To tunda haka ne, ni yanzu ki tashi ki shirya zan aike ki kasuwa ki yi min siyayya. Ni ba zan biya ba.
Ba damuwa ki kawo saƙon hijabi kawai zan saka ai mama.
Na nawa ne ma za a baka katin?
Na 1000.
Sai dai ba mu da ɗan 1000, sai dai ko ƴan 500 biyar.
Ba damuwa ba ni. Ai kuwa ina jin kamar na bar kuɗin a gida.
Ok, a to ba komai mana Malam Umar, ba komai ka je da shi. In ka abin nan ka kawo ba komai.
Eh wala na jefar da ita. To ka ba su namba da za su same. Alright, to shikenan. Thank you. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh shi ne. To shikenan. To shikenan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ya mutanen gida? Allah sanin. Yawwa. Amma na gode ƙwarai fa. Na gode sosai. Amma da Allah a ina kika tsinta?
A nan bakin CTV na gani.
To.
Eh, so da na ɗauka sai na ga lambar wayanka a jikin sai na ce bari in kira ka ka zo ka karɓa.
Amma na gode fa. Na gode ƙwarai da gaske. Ga wannan fa.
A'a, ka bar shi.
To. To na gode ƙwarai da gaske.
To sai an jima.
Nabi! Nabi! Wannan wani irin abu ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi! Wannan yarinya abin da za ta yi mana kenan?
Me fa? San da zuwa kawo.
Yanzu ashe yarinyar nan ba ƙaramin Ai ba zan iya zama ba.
Zauna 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 kawo.
Yanzu wannan yarinyar abin da za ta ja mana kenan? Gari sai nuna hoton bidiyo ɗinta ake na baɗalar da suka aikata da abokin maƙocin mijinta. Duk gari ya ɗauka labarin yarinyar na ake yi.
Wace yarinya ce kake ma?
To akwai wadda ta wuce wanda ya wuce wannan fitinan yarinyar, wani ƴar banzan yarinyar. Ashe ba ki da mutunci?
Take
Ake bidiyo ake nuna na baɗalar da suka aikata da maƙocin mijin tsohon mijinta. Duk gari ko ina zance ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sha sha sha. Ashe ba ki da mutunci? Abun kunyar da zaki ja mana kenan?
Gaskiya kin Ce mu. Kin wani bakin fentin da ba za mu iya wankewa ba ko? Shikenan. Rayuwa ce. Duniya ce kuma ta fi bagaruwa ce ma.
Maci amana. Kin ci amanar mijinki, kin ci amanar abokin mijinki. Ke da kin yi asara wallahi tallahi. Baki more rayuwarki ba.
Umma! Umma, dan girman Allah ki tashi ki rufa min asiri. Umma, ki yafe mun, na shiga uku na lalace. Umma!
Wallahi baka kyautata wa kanka ba, wallahi tallahi yaya. Kuma ka shafa ma gidanmu baƙin fentin da ba zai taɓa goguwa ba. Ka sa mutanen gari duk inda ne kowa na nuna ni da yatsa, mutunci na da kima na duk ya zube a idon mutane sakamakon mummunan bidiyon da ka aikata da ɗana da ka dinga yi da matar abokinka. Da haka wallahi ba zai yiwu ba, ni yan tafiya na zan yi.
Ka yi haƙuri don Allah. Kar ka tafi don girman Allah ka bar ni a cikin wannan mummunan halin. Ka ga fa yanda nake. Ka yi haƙuri mana ƙanina don Allah.
Wallahi ba zai yiwu ba, zan tafi wanda in je wani gari can in sake wata sabuwar rayuwa inda ba a san ni ba wallahi.
Mahadi! Mahadi!
Yawwa, ka ji na gaya maka, yawwa, kafin masifar take bin ka ni ma ta fara bibiya ta.
Dan Allah dan Allah Mahadi.
Wallahi ka ji na gaya maka, Allah ya haɗa ma wani ƙarni.
Ƙanina, ka yi haƙuri mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
A Malama Ummita, kin ji dai abin da ya kama gurin ki ko? Kuma kin ji kudirin abokina a gare ki. To me zaki iya cewa?
Ba komai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin. A taƙaice dai abokina ya samu karbuwa kenan.
Insha Allah.
To.
Na gode ƙwarai da gaske. Albarkan da ke ciki Allah ya tabbatar, sharri da zai zo daga ciki wanda ba ma fata ma insha Allah. Allah dai ya kaɗe. Amma ina so ki sani, babban abin da ya so jan hankali na a gare ki shine alamun tarbiyya da na gani a tattare da ke daga gidanku, yadda kike fitowa da hijabi, hijabin kuma ƙato. Wannan alama ce da ta nuna akwai tarbiyya a gida.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya tabbatar da alkhairi. Mita, mu za mu wuce.
To in kun je ku gaida gida, ku gaida mutanen gida.
Za su ji insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske.
Wai abokina, in tambaye ka mana. Wai me ja hankalinka akan yarinyar nan ne da kake wannan labari?
Wato wallahi abin da so ji hankali da ita tarbiyyarta. Saboda da na je fa muna magana da ita, wallahi ko ido na ba ta iya kallo. Sannan abu na farko, yanayin yadda na ganta da hijabi, abin sai ya burge ni. Hijabin kuma hijabi ne sosai, ba irin hijabi na irin 'yan mata na zamanin nan ba da za ka ga sun sa hijabi amma sun ɗame jikinsu, duk suran jikinsu ya fito waje. A'a, hijabi ne sosai babba. Sannan kai alama dai akwai tarbiyya a gidan dai.
To, in banda abinka, yanzu kai kana tunanin cewa wannan hijabin da take sakawa alama ne na cewar babu ta da wani matsala? Ka ba san yan matan yanzu ba, za ga yarinya ta sa hijabi har ƙasa burme mai, amma kuma irin yan matan nan ne masu zuwa sto ko yan bariki je su sace sace. Kai ka san yadda yan matan yanzu suke.
To idan ka ga mace ta aikata haka, to ta ɗauko wani ɗabi'u ne da ta yi tsinto a waje. Amma duk macen da kaga a gida ana takura mata ta saka hijabi kuma tana fitowa da hijabin, to akwai alaman tarbiyya a tattare da ita. Sai dai in ga ta aikata wani abin, to sai dai in a waje ta ji tsinto wani tarbiyyan kuma na daban, amma ba na gidansu ba. Wani yanzu ina za mu je?
Au, kawai mu je? A to mu zuba kawai mu je. Allah ya sa dai ta yi, ni ma in huta da wannan gorin da nake ba.
Ka je nan kanka.
Kawu kuna sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Zara'u. Muna ya mai ke tafi da mu gidan nan. Na zo in karɓi gidana yau. Dan na sai gidan na mahaifiyar kafin ta rasu.
Gaskiya ne.
Me kake nufi? Wani gida kenan? Ban gane ba.
Wannan gidan na sayi wannan gidan a hannun mahaifiyarki kafin ta rasu. Malam Idi?
Gaskiya ne, don da ne aka yi cinikin gidan nan.
Kawai Idi, abin da ya sa na sa kira mun kai ba wani abu bane ba, dubawa ne na ga wannan rayuwar sai a hankali, saboda yau da lafiya dai gobe ba lafiya, haka nake.
Gaskiya ne.
To kuma kuɗin maganin ma zaune yake da kanshi.
Gaskiya ne wannan.
To sannan kuma ga 'yan bukatun yau da gobe, shine sai na ce to ko kuma gidan nan ya kamata kawai a siyar, ko in riƙe kuɗin a hannu in magani, sannan kuma in samu ɗan nan hidimar yau da kullum, ko ya kaga za a yi kenan?
To, Maman Nafi, yanzu abin da yake so ai shi za a yi. Yanzu ya kike so a yi? Me yake buƙata ne miki?
Eh, da nufi na ko za a samo dillalai masu siyan gida ko?
To, ba damuwa Maman Nafi. Zan yi ƙoƙarin Allah da zan nemi ma Nura. Zan kawo shi ga guri. Idan yana da ra'ayi, to shikenan sai a san abin da za a yi.
To Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Amin, na gode.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya baki lafiya.
Amin, na gode.
Allah ya kara lafiya.
Na gode.
Allah ya yi.
Allah ya saka.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
A Mama Nafi, mun yi ciniki da Malam Musa cinikin gidan nan. Kuma alhamdulillah ciniki ya yi daraja.
Alhamdulillah.
Ya sayi guri da daraja. Kuma na sallama masa. To yanzu abin da ya rage ba a kawo kuɗi ba.
Za a kawo in Allah ya yarda.
To in an kawo kuɗi to za ku mu zo da abin da ya kamata a yi sai a yi.
Za a kawo kuɗi in Allah da za a kawo. Insha Allah nan da ba da ƙaramin lokaci kaɗan za a kawo kuɗi. Idan an kawo kuɗi sai mu haɗu mu tafi wajen mai gari. A shi ma shaida ko ya rubuta takarda ya sa hannu ya bani takarda a hannuna. Da haka ne Maman Nafi, ni na amince in na biya gidan aka ban takarda ki zauna a gidan nan har ila mun da rai sai lokacin da na buƙata.
Madalla, an gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗi. A'a, ikon Allah. Kai jama'a. Wannan abin daɗi, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da gidan aljanna.
Gaskiya ina daɗa gode ma Allah da ya azurta ni da mace irin ki. Mai kyau kuma mai nagarta.
Ai duk abin da na haɗa kai ma ka haɗa. Shi yasa nake gode wa Allah da ya bani miji kamar ka.
Ai duk abin da na haɗa ban kai ki ba. Saboda ke bayan kyau da nagarta, kin haɗa kuma da tarbiyya mai kyau da kika samu daga gurin iyayenki. Wannan ma shi daɗa bani sha'awa, ya daɗa bani ƙarfin gwiwar kasancewa mijinki.
Na gode sosai, kuma insha Allahu duk wata biyayya da ya kamata in maka zan maka. Insha Allahu ba za a samu wani matsala daga wajena ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi. Allah dai ya bar mu tare.
Amin.